Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan waje. A nan ɗaya ne daga cikin masaukai da aka sauke masu tattakin arba'ina waɗanda suke shirin zuwa cikin garin Karbala. A nan bayan garin Karbala ne waɗanda suka taso daga Najaf. A wannan masauki da ke daidai wannan waje na gashi nan muna gani an sauke 'yan uwa su. Yanzu waɗannan su kuma suna ta aikin hidima ne ga waɗanda suka sauka a wannan masaukin. Gashi nan kaji ne ake haɗawa da kuma shinkafa ake so za a fara rarrabawa mutanen da suka sauka a wannan wurin. Kamar yadda waɗanda suka sauka a wurin suka gaya mana a baya, sun ce wannan wajen ana ba da abinci, ana ba da abinci, ana ba da abinci har sai kowa ya ƙoshi, ba wanda zai ƙara ya nemi wani abu ya rasa a wannan wajen. Duk abin da kake nema za ka samu a wannan wajen. To wannan ɗaya ne daga cikin masaukai waɗanda suka sauke mutane, kuma 'yan Najeriya waɗanda suka zo daga Najeriya domin gudanar da tattaki su ma a nan suka sauka. Za mu iya ganin yadda suke aiki, gashi nan kan jiki kan ƙarfi ba tare da sun samu gajiyawa ba. Kuma waɗannan abinciccikan da suke rabawa mutane duka ana badawa kyauta ne albarkacin Imam Husaini alaihi salam. To kun ji yanzu ma a sanarwar da mai sanarwa yake yi, yana cewa duka waɗanda suka zo wannan waje su yi ƙoƙari su je a cikin mokibi su zauna, za a fara rabon abinci. Yanzu wannan abincin gashi nan ana ta shirya shi, gashi nan ana so a je a fara raba shi ga maziyarta Imam Hussein alaihi salam. Ku kasance da Almizan TV domin ganin yadda abubuwa suke tafiya a wannan wajen tattaki na 40 na Imam Hussein alaihi salam.
هلا هلا خدمة موكب.